Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Muryar Rima ya ratso kunnuwansu, suka zuba mata ido. Ta sako ta zauna gefen Ummi tare da dafa gwiwanta tana mai cewa, ya ce a baku haƙuri, ya san bai kyauta ba. Bai yi laifin komai ba Rima, Allah ya taimake shi akan abin da ya tafi nema. Amin Ummina. Ita dai Momi murmusawa take ta yi tana motsa kai. Kin sallah kuwa dota? Ina hutu ne. Oke to, to mu je mu kwance jakan. Ki zaɓi abin da kike so ki darje, kada Hajiya Ummi ta riga ni baki. Miƙewa ta tana kallon Ummi wacce ke latsa waya tana murmushi. Ki zaɓa da na masoyinki. Sagir ya ambata hannayensa a haɗe a ƙirji, yana jifanta da kallon zaki sani. Amma ga masu kallonsa ba abin da suka hau sai zallar ƙauna. Ummina, yaron ki bai da kunya, ki yi masa nasiha ya daina rashin ta ido a gaban manya. Yayi layi ɗaya kuke a so mai yi miki faɗan kafin a zo kan shi. Sanaya ta amshi. Yawwa, sanan mata da special aunty. Tura baki ta yi, Momi ta ja hannunta suka haye sama, inda ɗayan bedroom ɗinta yake, tana yi mata magana. A hankali tana gyaɗa kai cikin fitar siririn dariya. Duk da za su kule ta waigo suka haɗa ido da Sagir, ta watsa masa harara tare da motsa baki. Kalmar mugu ya fito daga saman lips ɗinta. Motsa kai yayi yana cije gefen baki. Zuciyarsa na sake yi masa zafi. Jiya ke tamkar yanzu ne ta zabga masa mari da ya ɗauke masa jini na wucin gadi. Rayuwarsu ya ci gaba da tafiya cikin salon da suka bugo zukatansu sani. Domin tun da suka fahimci Saif ya mai da hankali kan takunsu, sai suka iya takun fiye da na baya. Sanadiyar da Sagir ya ci alwashin kama Rima don ya hukunta ta akan marin da ta yi masa, abin ya ci tara. Domin Momi da Ummi suna tsakani, da a koda yaushe tana tare da su. Hatta kwana ta daina yi a ɗakinta, ta dawo ɗakin Ummi, inda take aikin yi musu gyaran jiki ita da Nafi. Saboda an tsaida a yi bikin nasu tare da juna kamar yadda masoyan suka nuna. A haka kwanakin bikin ke gabatowa, hankalin Rima na sake tashi, wanda hakan ya kasa ɓoyuwa a jiki da fuskanta. Har sai da Ummi ta tsare ta da tambayar me ke damunta, amma bata samu gamsasshiyar amsa ba. Akan dole ta rabu da ita, ta mai da hankali wurin yi musu addu'ar samun zaman lafiya tare da zuri'a ɗaya ba. Sai dai lamarin damuwar da 'yar nata ke ciki na damun ruhinta, kuma tana mamakin abin da Rima ta ɓoye a zuciyarta har ta kasa sanar da ita. Ganin ita ma da shi gefe, amma ta dage akan komai mai ke damun 'yar tata, Allah ya kawo mata mafita. Kwanaki 3 ya rage ɗaurin aure, da haka a ranar gidan ya soma amsar baƙi daga dangin su Abbi. Momi da dangin mahaifin su Rima, duk da ba wani alaƙa mai ƙarfi ke tsakaninsu ba, domin sun nuna amsar dukiyar yayan ɗan uwansu don su juya musu. Ummi ta hana, inda ta nuna ita ma za ta iya juyawa. Sai suka ɗauki gaba da ita tare da yanke alaƙa da su. Amma a gefen Ummi ba ta riƙe su da komai ba, domin tana tura su Rima zumunci da su, inda suke yin kwanaki 2 zuwa 3 su dawo. Duk da ba wani kulawa suke samu ba sai wurin mutum ɗaya, wacce take ƙanwar mahaifiyar abbansu. Shi yasa zuwansu da yawa ya ba wa Ummi mamaki. Bata ƙara shiga mamaki ba sai da suka sanar mata da yayan mahaifin su Rima. Nan take, wato Alhaji Bashar, domin ya ce shi zai ba da aurenta. Sai kawai ta bar su tare da su Sanaya ta haye sama ɗakin Rima. Ta kulle ta fashe da kuka. Wani kuka ne na farin ciki, saboda a bikin Sanaya ba wanda ya zo cikin iyayensa maza ko matan ma, ƙanwar kakanta ce Hajiya Mero da babbar ƴarta Hajiya Asiya suka zo tare da abin arzikinsu. Ya Allah ka sa sanadin ƙulla danƙon zumuncinsu da ababen adonsu ne ya zo. Ta ambata tana mai jin nutsuwa a ruhinta, wanda take hango lokacin yin aurenta ya zo, ko ta samu damar komawa ga mahalicci cikin cikar sutura. Rima ce ta banko ƙofa, idanuwanta cike da hawaye mai nuni da tarin damuwar da take ciki. Ta faɗa saman gado ta fashe da kuka mai sauti tana cewa, ya zan yi da raina ni Karimatu. Sai ta ƙara sautin kukanta wanda ke fita daga tsokar naman zuciyarta. Ta jima tana yi sannan ta yi shiru tana cin ajiyar zuciya. Ta dafe kanta da ke ciwo, tana jin tamkar ta ɗauki wuƙa ta je ta soka wa Sagir ya mutu a fasa auren baki ɗaya. Ummi da ke zaune saman sallaya ta zabga tagumi tana nazarin furucinta.
Ganin za ta wahalar da kanta wurin samo fashin bakinsa, sai ta miƙe. Ta dawo gefen gadon, ta kai hannu saman goshin Rima. Ta kuwa zabura tana salati, ganin Ummi ce sai ta saki murmushi. Cikin ƙoƙarin kawar da damuwa da take ciki, ta riƙe hannunta tana cewa, "Ummi na, dama kina cikin ɗakin shalelanki? Kada ki wahalar da kanki Rima. Maza, sanar da ni damuwarki, don baki da wacce tafi ni duniya da lahira idan aka cire 'yar uwarki Sanaya." Shiru ta tana nazarin me za ta ce, don ba za ta iya sanar da ita karatun ruhinta ba akan jinin ɗan uwanta mafi soyuwa gare ta. Ina sauraron ki, Karimatu. Ummi, kewa kuka kike yi kenan? Eh, amma na farin ciki ne, saɓanin naki da ke nuni da kina cikin ƙunci. Ba haka ba ne Ummi, kawai damuwa ta yadda zan daina ganin ki kullum. Gashi ban saba zama ni kaɗai ba idan yaya tafi ofis. Shi ne fa ya kai ni ga ambaton kalamin da ya zan yi da rayuwata. Tsira mata ido Ummi ta tana wasu wasan aminta da zancenta. Sai dai tunawa da ta yi Rima ba ta yi mata ƙarya. Sai ta murmusa, wanda ganin hakan ya sa Rima sakin ɓoyayyen ajiyar zuciya. Tare da faɗawa jikin Ummi ta sake fashewa da kuka. It's okay Karimatu. Aure wani yanki ne na bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala da ke sada dubban mata zuwa gidan aljanna. Da haka ki daina damuwa. Ko da haka ya fara, kowa da haka ya fara. Har da zaman gidan miji ya fi masa zaman kowane gida daɗi. Sannan ki ɗauka tamkar muna tare da juna ne. Domin ko ba mu ga juna idanuwan juna ba, za mu riƙa gaisawa a waya. Balle na tabbata kika ce wa yaron kirki Sadiq kina son zuwa gare mu, zai kawo ki ko ya baki dama ki zo da kanki. Haka magana zaman kaɗaici ai ba mai yawa zaki yi ba. Tunda da Sadiq ya gama hutun da ya ɗauka, ki ma zaki so mu fita aiki. Kuna dawowa tare. Kin ga wannan ma ba abin tada hankali ba ne. Don Allah ki cire damuwar nan da kike ciki wanda ke sanya ki rama. Kalla kike gani fa, duk kin yi ƙashin wuya. Ba aminiyar Ummi na. Haba aminiyar Ummi. Ki kwantar da hankalinki ta yadda maduma. Ɗinki ko ni ma na hankalin ya kwanta. Na daina ramewa sanadin ganin naki. Ta kai ƙarshen magana cikin rarrashi cike da raha. Murmusawa Rima ta tare da sake lafewa ta amsa da, "To Ummi, na daina ɗaga hankalina, amma dai ina buƙatar addu'ar ki. Wannan kin gama samun sa shalele." Gyaɗa kai ta yi tare da tashi zaune ta riƙe hannayen Ummi gam. Tana mai cewa, "Ummi na, a kowane hali kika riske ni, don Allah kada ki juya min baya. Na roƙe ki wannan alfarmar, kuma ki yi min alƙawarin fahimta na game da bani ƙwarin gwiwa, ko da kuwa zai juya min baya. To ki zama ke ɗin kina tare da ni ruwa da iska." Na yi miki alƙawari Rima, ba zan taɓa kau da kai daga gare ki ba. Ina roƙon Allah ya taimake ki a duk abin da kika sanya gaba, ya kuma baki nasara bisa aminci mai badawa ba tare da wayon mutum ba. Amin ya rabbil alamin. Godiya nake uwata, a bar alfahari na. Jinjina kai ta yi tana mai tsare Rima da ido, wanda ita kanta ta rasa gano ko na menene. Ki yarda da ni Ummi, ba zan aikata abin da bai da manufa ba. Haka ko me zan yi, hankalina ne akan gaba tare da tuna tarbiyyanki gare ni na haƙuri da abin da zaka iya tare da neman ‘yancinka akan wanda ka kasa haƙurin. Ki zama mai haƙuri da yafiya, domin wannan shine tsanin da na taka har na cimma nasarori. Shiru, ba ta da niyyar sake magana. Sai Ummi ta shafi sumarta da ya sha gyara tana cewa, "Tashi ki wanka, da ni da kaina zan shirya ki, ki fito a amaryarki." Kawai da fuska ta tana murmushi. "Oya, tashi ki gani." "To Ummi, kayan wankan na ɗakin ki ai." "Oh, haka ne fa, bari na kira a kawo min sunan. Ina ganin wankan ni zan yi miki." "No Ummi, na wuce wannan matakin yanzu." "Ai nan ba da jimawa ba za ki dawo matakin idan kika haihu." "Wayyo Ummi, ki bari mana." To na bari Rima ummanta. Ta sanya dariya tana sake lafewa jikin Ummi cike da shagwaɓa. A yammacin dai Ummi da Rima tare suka yi nisa a cikin ɗakinta cike da farin ciki. Sai bayan sallar isha'i suka fito, Rima ta gaisa da dangin mahaifinta. 'Yan matan da suka zo bikin wanda suke sa'anninta suka tasa ta da tsokana, zama wasu abokanan wasan su. Sanaya ce ke kare ta domin ta fi ta sakewa da su, yayin da ita kan murmushi take bin su da shi. Sun shirya gabatar da launching ana jibi biki, Fulani Day ana gobe biki, dinner bayan an ɗauki amare zuwa gidajen mazajensu. A yau Alhamis da misalin ƙarfe 4 na yammaci, motocin alfarma suka ga ɗaukan ƙawayen amarya suna kai su Basit Garden, wanda yake mallakin Abdulbasit.
Wuri ne da 'ya'yan manya ke kamawa don gabatar da shagalin biki ko birthday. Wurin ya tsaru iya tsaruwa, yanzu kuma an sake ƙayata shi saboda bikin ƙanin mamallakin wurin za a gabatar. Amare sun yi shiga iri ɗaya cikin tsadadden lace mara nauyi, maroon mai ɗauke da golden pattern. Angwayen su ma shigar su iri ɗaya ne cikin haɗaɗɗen kayan Indiya milk color, har da yin rawani irin nasu maroon. Sai suka fito tamkar Indiyawan, sakamakon suna da hasken fata da bai cika haske sosai ba, amma sun fita daga layin baƙaƙe. Tun tsaye da lokacin bikin sai a wannan lokacin Sagir da Rima suka zauna inuwa ɗaya, inda ya shagala da kallonta har sai da Sif ya mintsile sa. Sannan ya dawo hayyacinsa suka haɗa ido. Ta tsoke fuska gami da motsa baki, inda ya gano zarginsa ta yi, zaginsa ta yi, sai ya ji ɓacin rai ya kawo masa ziyara. Amma kyawun da ta yi masa gami da kwarjini ya hana masa jin zai ɗauki mataki. Kamar yadda suka tsara, manyan abokanansa ne za su yi direbin nasu zuwa wurin shagalin. Da haka kowa ya zauna a bayan mota da amaryarsa, babban aboki ya ja su. Ƙamshinta ya cika su duk ƙofofin hancinsa, har ya kasa kwantarolin ɗin kansa sai da ya kamo hannunta mai laushi, ya sauke da nashi yana matsawa a hankali. Wanda take jin saƙon na shiga ɓargonta, amma ta ƙi yin ko gezau. Sai ya sake matsowa ya matse ta jikin ƙofa. Ta kalle shi cikin tabarau ɗin da ta sanya mai ɗan duhu, don kaucewa tuhumar jama'a tambayar ba'asin jan da idanuwanta ya yi, wani kukan baƙin cikin za ta zama matar Sagir ya haifar da shi. Ka kama kanka tun kafin na kama maka shi. Ta ambata masa hakan a hankali, yadda shi kaɗai ne zai iya ciyo ta. Sake matse ta yi yana jin tamkar ya tsotsi mutsitsin bakinta wanda ke burge shi tun tana ƙarama, amma yana jin shakkar yin hakan. Duk da yana da damar aikata hakan tun da sadakinsa ya jima da isa hannun magabatanta. Baka ji ba ko? Ta sake ambata a hankali. Gyaɗa kar yayi kamar sauna. Sai ta ja siririn tsaki tana cewa, ko me kake yi wa rawar jikin bayan ka fi kowa sanin gonar? Jinyar jikin sai ya tsare gira, ɓacin rai ya bayyana saman fuskarsa. Sai ta ji sanyi ya ratsa ruhinta. Ta saki murmushi mai sauti wanda kowa na motar ya jiyo ta. Ta kai hannu ta manna masa muntsali a cinya. Ya saki ihu tare da kai mata duka. Ta riƙe hannun tana dariya ƙasa-ƙasa. Khalid ya waigo shi da budurwarsa Mubaraka suna tambayar ba'asin ihunsa. Rima ta amsa da ango na matsoraci ne. Suka kuwa sanya dariya har da shi wanda ba haka ta so ba. Zan rama ne wallahi, komai kika yi min sai na fanshi har da gyara. Ya furta wata a dab da kunne. Za kuwa ƙarami ina mai tabbatar maka. To mu zuba mu gani shege ka fasa. Shiru ta yi masa ya kai hannu a waist ɗinsa. Yana shafawa zuwa ƙasan mazaunanta. Ta zabura ya ƙara ƙaimi akan abin da yake yi. Ta yi baris da shi duk da lamarin ya soma shan ƙarfinta. Ganin na son jiƙa mata aiki sai ta kai masa duka da gwiwa hannunta. Ya tare da ɗayan hannun na furta, "Oh ya Rabbi." Khalid ya latsa wani yana cewa, "Easy Mrs. Sagir, yarinya ce kada ka saka mata tsoron kamana tun kafin a shafa fatiha ɗin." Murmushi ya saki mai sauti tare da gyara zamansa. Yana kallonta yayin da take motsin kirki saboda ɓacin ran taɓa mata jiki da ya samu damar yi. Namijin duniya ya wuce wargin mara kunya irin ki, wallahi ki bi ni a sannu ko na baki mamaki kafin ɗaurin auren nan. Sai dai ka ƙara akan wanda ka gama bani, mai son zuciya kawai mara imani. Matse hannunta yayi ta rintsa ido ya sake matsewa sai ta bashi da dariya tana cewa, wallahi idan baka bari ba sai na sanarwa Ummi cewa kana son lalata ni tun kafin a kai ni gidanka. Me suka za su yi in ba dariya ba? Mubaraka ta waigo ta ce, a gaskiya Oga Sagir ka bar min ƙawa ta huta, ko jibi mu hana ka ganin ta akan lokaci. Na tuba. Ya furta cikin hura mata iskan bakinsa a saman fuska. Daga nan bai sake taɓa ko da yatsanta ba, har suka iso Basit Garden inda Khalid ya samu abin yi, ya tasa shi da shakiyanci yana ba shi amsa cike da nishaɗi. Yayin da Rima ta ji tamkar ta ɗora hannu a ka ta kwarma ihu saboda baƙin cikin ganinsa cikin walwala. A tare suka jera don isa mazauninsu. Wurin ya cika ya batse, 'yan gayu masu ado da ilimin boko game da na addini sai kai ka kawo suke. Harabar ajiye motoci kuwa da gani ba tambaya 'ya'yan masu hannu da shuni ne suka halarci taron domin tamkar ana gasar hawa manyan motoci.
Aka ƙawata wurin, maza da mata kowa ka gani cikin nishaɗi yake. Ganin haka sai Rima ta ji nutsuwa na sauka a ruhinta. Zama wata mai son jama'a. Fuskanta ya sake cika da annuri fiye da na basajin da ta yi. Kin fi kyau a haka diya, don murmushi na ƙara fuskar ki kyau. Sai ya armata mata a hankali. Ba dan ka yaba ne ba, don haka ka riƙe shirminka, bana da muradin jin su. Matse yatsunta yayi wani ke riƙe da su, suna takawa a hankali don isa wurin zaman su. Mugunta ya gama zame maka ɗabi'a da ka fi samun nutsuwa a cikinsa. Kai, duk da wannan baƙin hali naka mai fuska biyu kawai. Sassauta riƙon ya yi mata tare da jin ba daɗin shaidar da ta yi masa akan zalunci. Duk da ya san a wani babin gaskiya ta faɗa, sai dai yana ganin bai kamata a irin wannan lokacin ta jefe shi da kalamai marasa daɗi ba. Wow, yallaɓai Sagir, kun sha kyau har ma ka fi amarya haɗuwa. Muryar wata matsakaiciyar budurwa ta ɗauki kunnuwansu duk wanda ke wajen, sai da aka tsaya ana duban su. Wani walolan baƙin ciki ne ya tokare wa Sagir wuya na ganin Nawara, amma ya hana bayyanarsa akan fuskarsa, illa kallon Saifullahi da ya yi, ya ga Nafi na auna mata kallon banza, sai ya mai da kai gefe cikin iya taku inda ya nuna tamkar ba da shi take magana ba. Ita kamar Rima daga cikin tabarau ɗinta take ƙare mata kallo. A take kuwa ta gane ta duk kuwa da shekarun da ta ɗauka ba su haɗu ba. A shawo ta zo ganin abin ƙaunarta. Lallai ina taya ka murnar soma nuna wa dangi kai ɗin waye. Abin ɓoye na dab da bayyana. Munafuncin doka kuma munafuncin dodo yakan ci mai shi. Ta ambata masa a cikin kunnensa inda ta sauke fuskanta saman kafaɗarsa cike da son turawa Nawara haushi. Ai kam ta shaƙa don fara da ke fuskanta da ke ɗauke. Rima ta kalli Mubaraka da ke gefenta. Ta lumshe ido sai ta murmusa gami da gyaɗa mata kai tana mai cewa, kishiyar kalamin ki dai, domin kowa ya shaida amarya Rima sarauniya ce a tsakanin duk taron matan nan da mazajensu, kuma haka ake muradi mata tafi miji kyau. Su gaye soɗi a ba mu hanya masu matsayi za su wuce. Yes. Sautin mutane ya amsa gami da fitar sautin tafi. Ja baya Nawara ta tana jin takaicin halartar ta taron da ba a gayyace ta ba. Amma da yake yar bariki ce ta bugawa a jarida, sai ta wayance da cewa lallai haka zancen yake kuma na yi mubaya'a. Sarauniya Karimatu, barka da isowa, Allah ya sanya alkhairi. Amin. Nabi ta amsa cikin kaushin murya. Kallon kallo suka yi, Rima ta jinjina kai tare da sake mannewa a jikin Sagir. Ta raɗa masa, ko da wasa, ban ji kishin ganin ta ba, sai dai ina yin komai ne don kare martabata. Don haka, kada wani tunanin da ba zai amfane ka ba ya shiga kanka. Domin Rima tana nan kan bakanta. Na baka yi mata ba, haka baka cikin tsarin mazajen da za ta zauna don biyayyar iyaye. Balle ta zauna a ƙarƙashin ikonka ko ba so da ƙauna. Yes, na fi kowa sanin inda kika dosa. Da haka na yi farin cikin bayyanar masoyiyata ta gaskiya a wurin taron aurenmu, kuma zan baki mamaki, domin daga yau dangi za su gane me ke zuciyarki. Munafukan banza da wofi kawai. Ƙarya kake yi Sagir. Rima ba ta fito duniya ba sai da ta shirya, domin tare take da kariyar Allah gami da addu'ar uwa ta gari. Da haka ka yi kaɗan ka sanya na muzanta, sai dai komai ka taro ya ƙare a kanka. Wannan haka zancen yake, idan kuma ka ce wasa ka buga game ɗin ka ga wanda zai faɗi. Shiru ya yana nazarin kalamanta, sai kawai ya samu kansa da jin shakka abin da ya nufin aikata mata, don ɓata mata rai da tona asirin zuciyarta da ke hasashen ya sani. Ganin haka sai ta murmusa tare da yin ƙasa da murya ta ce, wuyar aiki ba a fara ba yallaɓai, domin yanzu ka soma nazarin mafita in dai Rima ce matarka. Jinjina kai yayi ba tare da ya sake furta mata kalma ba. Suna soma hawa matattakalin da zai sada su da wurin zaman su. Sana'a ta soma feso nasu turaren Good Golden. Ƙamshi mai sanyi na ratsa ko'ina. Jama'a na tilmishi idanu. Rima ta kalle ta cike da murmushi ta ce, "Thank you my second Ummi." Jinjina kai Sana'a ta tana sake wadata fuskanta da murmushi game da jin daɗin ganin annuri a fuskar 'yar uwarta. Sai da suka zauna sannan ta dakata da feshin turaren. Kowa ya matsu ana sauran kiɗan taushi da ke tashi a hankali. Zuwa can MC ya soma baje kolinsa da waƙoƙin ƙauna masu tada tsohon zuma ga masoya.
Aka suka soma fitowa suna cashewa. Sagir da ke motsa kai a hankali ya take ƙafa Rima. Ta kalle shi ya saka mata murmushi. Ta maida masa da martani domin ta fahimci so yake karatun ruhinta ya bayyana. Inda za ka gaza haƙuri za ta karya masa rashin mutunci. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nake cewa assalamu alaikum. Masu.